أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake kaddara haɗuwar mu a yau, wanda yau muna ranar Juma'a 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. A ci gaba da tafsirin mana Alkur'ani mai girma, wanda muna nan cikin Suratul Baqara, kuma muna nan aya ta 177, fadar Ubangiji subhanahu wata'ala: laysa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. To kuma idan ban manta ba, bisa wata gaban muke, laysa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Allah ya ce ba wai kawai tarin aikin alkhairi ba shine ku fuskantar da fuskokinku mabuɗar rana ko kuma faɗar rana, ko kuma ka ce ku fuskantar da fuskokinku ku kalli gabas ko kuma ku kalli yamma. Wannan ba shine ba tarin aikin alkhairi. A aikin alkhairi, albirru kalma ce mai faɗi kuma ta ƙunshi abubuwa daban-daban, wanda istiqbalul qibla, kallon alqibla ko kallon mabuɗar rana da mafaɗar rana, ko ka ce gabas da yamma, wannan wani yanki ne na ainihin ayyuka na alkhairi, amma ba wai shi kaɗai ba ne aikin alkhairi. Salamu alaikum. To a jiya mun ɗauki wannan mas'alar, muna bayani kan mas'aloli na fiqh da suke da alaƙa da kallon alƙibla ko kuma lokacin da mutum ya kuskure ma alƙibla. Idan ban manta ba, mas'alar da muke a kai, mai balaguro ya yi balaguro, ya je garin da bai san kowa ba kuma ya kuskure alƙibla, wanda malamai suka ce to mai balaguro ba zai mishi yanayi biyu ba, ko na farko ko na biyu. Na farko, ya kasance yana da ilimin sanin ina ne alƙibla take, ko ya san garin, ko wani daga cikin 'yan garin sun sanar da shi, ko kuma irin abubuwa da muke da su yanzu na ci gaba na wannan zamanin ya gano inda alƙibla take, ko kuma irin yanayin taurari yana da alaƙa da ilimin falaki, ya iya gano wannan. Kaga wannan shi ba mu da matsala a kan shi. To na biyu, ya kasance kamar yadda muka ce bai da ilimin sanin ina alƙibla take, kuma bai da wasu alamomi ko wani ilimi na falaki wanda ya nuna mai haka, ko wasu kafofi, ko mu ce wasu abubuwa na ci gaba na zamani waɗanda za a iya ya yi amfani da na'ura ko ya yi amfani kaza ta nuna mashi alƙibla. To wanga sai muka ce malamai sun yi bayani, shi ma ba zai wuce yanayi guda biyu ba. Yanayi na farko, ya zama to shi kaɗai ne yake tahiya kuma alƙibla ta ɓace mashi, ya kuskure ma alƙibla, ko kuma ce ya kasa tantance ina ne alƙibla, sai dai abin da za a aiki da shi shine galibin zanni. To a irin wannan yanayin malamai suka ce kawai sai ya duba ina ne ya yi zame mashi daidai. To sai in suna cikin jama'a kuma suka kuskure alƙibla, shine ina ga mas'alar da muka kwana a kanta. Assalamu alaikum, alhamdulillah. Suna cikin jama'a suna balaguro sai suka kuskure ma alƙibla, suka kasa gano ina ne alƙibla. To a wanga yanayin muka ce abin da malamai suka ce, in dai kowa kirdade ne yake, ba mai tabbas ko wani ilimi wanda ke nuna mai gaskiya ga alƙibla, to suka ce a irin wannan yanayin kowa sai ya sallar shi shi kaɗai. Kowa sai ya sallar shi, ni in ina ganin nan ne alƙibla in kalli nan, wane yana ganin nan ne, kowa sai ya yi sallar shi ainihin shi kaɗai. To kan wanga mas'alar muka tsaya. To abin da yake da alaƙa da wannan mas'alar wanda za mu dasa a kai, sai suka ce to idan ya yi ijtihadi Kan alƙibla, bai san ba tabbas nan ne alƙibla, kawai shi kirdado ne ya ce ina ganin nan ne, to sai ya yi sallah. Bayan ya gama sallah, malamai suka ce yanayin shi ba zai wuce yanayi guda uku ba, yana da salasu halat. Yanayi na farko, bayan ya gama sallar, daga baya sai ya samu wani ɗan gari wanda shi mutumin garin ne, sai ce da Allah ina ne alƙibla? Sai ya ce mai nan, kuma inda ya nuna mai nan ne ya sallah. Kaga shi ba da matsala, dama ya kirdada kuma sai ya kirdadi daidai. Yanayi na biyu, har yanzu bata bayyana gare shi ba ina ne alƙibla take, yayi bai gano alƙibla ba, ma'ana lokacin da ya gama sallah bai samu wani mutumin garin ba wanda zai ce mai ya tambaye shi nan ne alƙibla ko ba nan ne alƙibla ba, har ya tashi ya tafi ya tafi. To shi ma na wurin baya da matsala, suka ce ba a buƙatar shi ya canza sallah. Inda iskali yake shine mutumin da ya yi sallah sai daga baya ta bayyana gare shi inda ya yi sallah nan ba nan ne alƙibla ba, kuma bayan ya gama sallah. To shi wannan shine malamai suke maganganu a kan shi. Kaga na farko da na biyu shi bai da matsala. Yanzu ni ne sai balaguro ya kama ni, misali, ko mu ce yanzu ba ko sai ya zo garin nan, kuma a yi katari bai yanko inda ke da masallatai ba, ko ya ga musulmi yan uwan shi musulmi ya tambaye su ina ne alƙibla. Kawai sai ya tsaya sai ya gabarta sallah, ya ce shi dai na ganin nan ne alƙibla. Kawai sai ya kalli mafaɗar rana wajen, Allahu akbar, ya kalla ya sallah. Kaga bai kalli alƙibla ba, ya ba alƙibla baya. To daga baya bayan ya gama sallah sai ta bayyana gare shi cewa a inda ka kalla ba nan ne alƙibla ba. Yanzu sai malamai suka ce me ke hukuncin sallar shi, zai sake sallah ne ko zai haƙura da waccan sallar ta farko? To maganganu guda biyu ne suka yi, Malikiya da Hanafiya da Hanabila, ma'ana mabiya mazhabar Imamu Malik da mabiya mazhabar Abu Hanifa da mabiya mazhabar Ahmad ibn Hanbal. Su a wajensu sai suka ce su abin da yake a wajensu sallar shi ta yi kuma ba sai ya canza sallah ba, sallar shi ta yi. Mabiya mazhabar Imamu Shafi'i su ne suka ce sai ya canza sallah. Matsawar ya yi sallah sai daga baya ta bayyana gare shi ba alƙibla ba ce ya kalla, su suka ce sai ya canza sallah. Amma jamhur, mafiya yawan malamai, suka ce ba sai ya canza sallah ba. Kowa ya kawo hujjar shi. Su Imamu Malik hujjar da suka kawa suka ce na farko Allah ya ce fattaqullaha mastata'tu, kowa ya ji tsoron Allah gwalgwadon ikon shi. Ciwon gabawan Allah wanda ya sallah daga baya ta bayyana gare shi ba alƙibla ba ce ba, lokacin da ya zo za sallah gwalgwadon ikon shi ne, ba ya da dalilin da za ya nuna mai ko kuma hanyar da za ya tambaya shi ina ne alƙibla. Kuma Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Suka ce to shi wanga abin da yayi shine abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya dora mashi. To suka ce wannan ita ce hujjar. Hujja ta gaba suka ce akwai hadisi cikin Sunan Ibn Majah, kuma Abu Dawud at-Tayalisi ya rawaito shi da Imam Tirmidhi, hadisin Amir ibn Rabi'a. A cikin hadisin sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Amir yake cewa kharajna fi safarin, mun hita cikin wani balaguro, fa talabna al-qiblata fa ikhtalafna. To lokacin sallah ne Musa ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai muka yi talalba ina ne alƙibla, muka kasa gano, sai muka yi saɓani, waɗanda su ce nan, waɗanda su ce nan, waɗanda su ce nan. Yace a ƙarshe me ya faru? Fa sallai ko kuma fa salla kullun ila jihatihi ko kuma ila jihatihi summa allamna. Yace kowa sai ya sallah inda yake ganin nan ne alƙibla. Summa allamna ay ja'alna al'alama, sai kowa ya sa alama. Wanda ya kalli nan sai ya aza wata alama, in safiya ta yi, in rana ta hito, ai sun gano ina ne ga inda ne, kowa ya alama. Yace yanzu ko da safiya ta yi, falamma asbahana, yayin da safiya ta yi, idza nahnu ala ghairi alqibla, sai ga dukkan mu ba wanda ya ciyo daidai, dukkan mu gehen alqibla muka yi, ba wanda ya kalla alqibla. To yanzu me ya faru? Yace fa akhbarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka ba annabi labari. Domin muna cikin balaguro, Mun yi ta laliban alƙibla ba mu gani ba, amma wanga yana, wanga yana, kuma da sahiya ta muka gano ba wanda ya ciyo daidai, ya sallama take? Sai manzo Allah ya ce qad madat salatukum, sallar ku tayi. Kaga wannan daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qad madat salatukum, sallar ku tayi. To shine jamhur suka kawo hujja da wannan abu. Ko gobe haka kai ma kake, misali kai balaguro ka je otal, kuma aikatari otal ɗin ba otal ɗin musulmi ba ce, ko kuma ko da otal ɗin musulmi ce, ka shige ka hito ka duba nan reception ba kowa, kai kuma baka yi sallah ba, lokaci zai huce ka. Kawai shikenan sai ka duba duk inda kai daidai ne. Da sahi idan ka hito ka ce da Allah ina ne alƙibla, aka ce ma nan, kai kuma ba nan ka kalla ba, ba sai ka canza sallah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qad madat salatuka, sallar ka tayi, ba sai ka canza ba. To wannan shine hujjar su jamhur. A nan malamai suka ce kaga sahabbai ijtihadi ne suke wajen neman alƙibla, ba san inda take ba, kowa sai ya tsaya akan abin da ijtihadi shi ya bashi, wanga ya ce na wanga ya ce wanga ya ce. Amma daga baya da safiya ta yi sai suka gano dukkan su ba wanda ya daidai, kowa bai samu daidai alƙibla ba. Yanzu shine suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukuncin sallar su, annabi ya tabbatar da sallar su. Kaga sai suka ce hujjar mu a nan wurin shine manzon Allah bai ce sirama sallah ba, cewa ya qad madat salatu. To shine suka ce wannan ita ce hujjar mu, kuma yana da hujja tana da ƙarfi ko. To shi abu mabiya mazhabar Imam Shafi'i su sai suka kawo hujjar su da kiyasi. Me kiyasin da suka yi amfani da shi? Suka ce kai ne kai sallah lokaci bai ba. Yanzu misali mutum ne ya zo ya kwanta da daddare, yana da mai gida, sai mai gida ya ce mai gobe ka zo zan baka miliyan 1 ka ja jari. Kaga ai ba zai kwana ba. Daga ya tashi sai ya duba agogo sai ya ga ƙarfe 1 na dare, ya ce kan ba nan. Kuma ya kwanta, ba a jima ba sai ya ɗauka sai ya ga ƙarfe 1 da minti 15, ya ce yanzu da minti 15 kaɗai ya ƙaru. To ana nan kuma wayar ta ma sai ta yi nisharje duk, sai wayar ta ɗauke wuta. Yanzu baya da agogon da zai duba. Kawai can yana halkawa sai ya ga alfajir kazib ɗin nan, alfajir ɗin nan wannan na hoge. Kawai da leƙuwa sai ya ga haske, shi inna lillahi, har an gama sallah shikenan, mai gida ya balaguro ya bar shi. Kawai sai ya tashi sai ya kabarta sallah, ya sallah asuba, ya shirya ya ce bari ya ruga ya tsaye ga in mai gida bai tafi. Yana zuwa sai shi kuma ana as-salatu. Kenan waccan sallar da ya ta asuba yi ta cikin lokaci? Bai yi ta cikin lokaci ba. To ijma'i ne na malamai sallar shi ba ta yi ba, inda huwa la yutalabu bis salati fi ghairi waqtiha, inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Yanzu ga munan zaune, shari'a bata umarce mu yi asuba ba saboda lokacin ta bai zo ba. In lokacin ta ya zo shari'a za ta umarce mu. To sai suka ce su kiyasi ne suka yi aiki da shi. Me ya kiyasi? A kwatanta wani hukunci da wani hukunci. Sai suka ce inda dai an yarda duk mutumin da ya sallah ba cikin lokacinta ba, in ta bayyana gare daga baya ba lokacin ba ne, to ya canza sallah. Suka ce to su ma waɗanga wanga da ya yi sallah ba yana kallon alƙibla, daga baya sai ta bayyana gare shi cewa ba alƙibla ba ce, suka ce shi ma ya canza sallah. Shine hujjar su. Mun gano wannan kenan su ba dalili suka ba da ba, kawai wani hukunci ne da wani hukunci suka kwatanta. Suka ce to wannan shine ainihin zaɓin. To amma gaskiya malamai sun maida masa raddi, suka ce gaskiya la qiyasa ko kuma la ijtihada ma'an nas, ba a ijtihadi da dalili. Yanzu sai yanzu in ce malami ke hukuncin kaza, ina cewa me ke hukuncin kaza, sai in ce kaza haramun ne. Saboda misali me ke hukuncin shan giya, sai in ce haramun ne, saboda Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa mi. To idan aka zo a nan, ko kuma malami ke hukuncin naman alade, sai in ce haramun ne. Me ya hujjarka? In ce Allah ya ce ya haramta, in kawo aya. To sai wani sai ya zo ya ce me ya hukuncin cin naman alade, sai ya ce ya halatta. Me ya hujjarka? Sai ya ce abin da ya sa dan na ga ai rago an ce a ci naman rago kafa huɗu gare shi ma wanga kafa huɗu gare.
Sai ya kwatanta. To nan kaga ba ka ba da ra'ayinka ga dalili na Alkur'ani ko na hadisan manzon Allah. To shine suka ce masu iyayen Shafi'iyya cewa yaya za a yi ku kawo cewa ku aiki da hankalinku alhali ga hadisi? Daga an kawo hadisi kuma ai magana ta ƙare. Suka ce da'u kulla qaulin inda qauli Muhammadin fama aminu fi dinihi ka mughamiri. Duk wani wanda za a yi magana, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana, to ashe magana ya gehe, ka ɗauki ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Shankiti yake cewa gaskiya magana da tafi, ya ce asahul qawlaini huwa alqawlu bi sihhati salatihi wa la yutalabu bil i'adati. Magana mafi inganci shine sallar shi ta inganta, kuma ba za mu ce sai ya canza sallah ba. Sannan ya ce idan muka kalli su hujjojin waɗancan da suka ba da jamhur, waɗanda suka ce ba sai ya canza sallah ba, ya ce na farko kaga hadisin sa ƙararren ga yanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qad madat salatukum. Abu na biyu ya ce za mu kalli ƙiyasin da su ‘yan Shafi'iyya suka yi. Ya ce na farko ƙiyasi ne ga nasi, inda akwai dalili babu ƙiyasi. Na biyu ya ce sun kawo abin da suka kwatanta wani abu wanda yake da alaƙa da almiƙatul makani ma almiƙatul zamani, ma'ana lokaci da wuri. Kaga shi can da suke manzanan mutumin da ya yi sallah lokacin ta bai yi ba, shi da ma duk wanda yanzu ba yiwa a ce mana in yi asuba yanzu, mutum sai ya mutu yanzu, ba ka cewa ya je ma Allah subhanahu wataala gobe kiyama Allah zai tambaye bai yi sallah asuba ta gobe ba saboda bai ga lokacin ba. Ko kuma a'a, yanzu sai Allah ya karɓi rayuwar mutum yanzu, gobe kiyama ba ka ce mai, ko kuma mu ce sai mun ramka mai azumin na inda ya mutu bai yi da azumi ba. Ko kuma a'a, mutum ne farkon Ramadana ya kamu da rashin lafiya kuma ya rasu cikin Ramadana, ba mu cewa mu ramka mai azumin, domin mi shi bai samu lokacin da shari'a ta baya ba ya samu dama har ya ramka, ba mu ramka mai wannan azumin. To kaga ita shari'a dama abu in ta samu lokaci sai lokacin yayi za a yi. To shi wanga da yayi sallah ba cikin lokaci ba, shi ba a magana ya, amma shi wanga lokacin sallar yayi, kawai abin da ya rage mai ina ne zai kalla yayi sallah. Shi kuma wancan lokacin bai yi ba. Shi yasa sai malamai suka ce gaskiya nan wurin maganar jamhuri ita tafi ƙarfi akan maganar Imam Shafi'i ko 'yan Shafi'iyya. Don haka duk mutumin da yake balaguro sai ya je ya yi sallah ya kasa gano ina ne alƙibla take, sai ya kirdada ya yi aiki da ijtihadin ya yi sallah, kuma daga baya sai ta bayyana ba alƙibla ba ce ya kalla, to nan ba a cewa in aka gama sai ya canza sallah, babu zancen canza sallah. Kawai sai dai nan gaba in za wata yanzu ya gano ina ne alƙibla take. To shine ainihin gabar da ainihin muka yi bayani akan ta jiya na ainihin wannan ayar. Sai mu dasa insha Allah ta'ala. Malam Hamza, sai ka karanta mana ayar mu ci gaba insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Mun gama wagga gabar. Yanzu gaba ta biyu, walakin albirra man amana billahi. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba tarin aikin alkhairi ba ne ba kadai ku fuskantar da fuskokinku kuna kallon gabas ko kuna kallon yamma domin ku yi sallah. Wannan wani nau'i ne na ayyuka na alkhairi, amma ba shi kadai ba ne tarin aikin alkhairi.
Kamar mun tambayi Allah subhanahu wata'ala, to tarin aikin miye albirru, miye kaɗan daga cikin tarin ayyuka na alkhairi? Sai ya ce walakin albirra, sai dai tarin aikin alkhairi shine man amana billahi, na daga ciki mutum ya zamanto yayi imani da Allah, ko kuma tarin aikin alkhairi yana tabbata ne ga mutumin da ya yi imani da Allah. Sai Allah subhanahu wata'ala ya fara kawo imani da Allah. Imani da Allah subhanahu wata'ala shine mummuni ya kudirce a zuciya ta cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ittasafa bi sifatil kamal, Allah ya siffantu da siffofi na kamala, kuma Allah subhanahu wata'ala ya kuɓuta ya barranta daga siffofi waɗanda suke na tawaya da siffofi waɗanda suke na naƙasu. Duk siffa inda ta kamala ce, to Ubangiji ya siffanta da ita. Kuma duk siffa in dai ta ainihin ƙasƙanci ce, to Ubangiji subhanahu wata'ala munazzahun anha. Shine ma'anar na daga cikin imani da Allah. Yanzu adalci kamala ce ko tawaya? Kamala ce, to Allah adili ne. Zalunci kamala ce ko tawaya? Tawaya, to Allah ba azzalimi ba ne. Bacci kamala ce ko tawaya? Kai gare ka dan adam kamala ce, amma ga Ubangiji tawaya ce, to la ta'khudhu sinatun wala nawm. To wannan shine ma'ana walakin albirra man amana billahi, shine mutum yayi imani da Ubangiji subhanahu wata'ala. Kamar nan Allah subhanahu wata'ala yana nuna ma Yahudawa cewa ko kuna ikirarin cewa kuna kallon gabas kuna sallah, ko kuna kallon yamma kuna sallah, kuna wannan ikirarin, alhali ku kuma kuna siffanta Allah subhanahu wata'ala da abubuwa na datti, na ƙazanta, na tawaya. Kun ce ma Ubangiji subhanahu wata'ala inna Allaha menene, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Kun ce Allah mabukaci ne, talaka ne, ku ne mawadata. Kaga wannan magana kadai dan kun kalli gabas ko yamma, wannan magana duk ta rusa wancan kallon gabas din da yamma. Kuka ce yadullahi maghlula, hannun Allah a kame yake kin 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 kin, Allah subhanahu wataala baya bayarwa. Kaga wannan magana ta rusa dukkan waɗancan maganganu ainihin da suka yi, waɗanda suka yi dangana ma Ubangiji subhanahu wataala abubuwan da wasa. Kun ce Allah yana da ɗa, shi kuma ya ce bai riƙe ɗa ba. To shine sai Allah ya ce walakin albirra man amana billahi. Imani da Allah shine asasu kulli shay, ginshikin komi. Domin sai bawa yayi imani da Allah ne sannan sauran abubuwan. Shi yasa idan ka kalla, ka kalli ma siyaƙin ayar, sai aka nuna imani da Allah shine aslul usul, shine asali, tushe na kowane tushe, tubali na kowane tubali. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Sai ba a ce ba walakin albirra man amana billahi wa amana bil yawmil akhir wa amana bil malaikati wa amana, sai aka kawo man amana billahi shine babban asali, sauran kuma sai aka yi adafin su kan al-imanu billahi. Ma'ana ba a samun al-imanu bil anbiya da littattafai da ranar lahira da kaza sai imani da Allah ya samu gurbin zama. Shi yasa sai ya ce to walakin albirra man amana billahi. Aiki na tarin alkhairi shine mutumin da ya kasance yayi imani da Ubangiji subhanahu wata'ala. A imani da Allah subhanahu wata'ala ya kumshi abubuwa kama haka. Al-imanu bi wujudillahi, kai imani da samuwar Allah, domin inda babu shi da ban bauta mashi ba, alama muna bauta mashi akwai shi. To dole ka yi imani da cewa akwai Allah. Idan baka ga Allah ba, akwai alamomin da ke nuna akwai shi. Wa fi anfusikum afala tubsiruna. In ka kalli kanka sai kaga akwai Allah. Ka shiga ban ɗaki ka tuɓe ka kalli kanka tun daga sama har ƙasa, sai kaga lalle akwai Allah. Sai ka yi imani bi wujudillahi, cewa Allah gaskiya ne. To wannan yana daga cikin walakin birra man amana billah. Ka yarda Ubangiji subhanahu wata'ala yana nan. Baka ga Allah ba, amma kaga alamomin da ke nuna akwai Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan shine abin da dole sai ya zama to bawa ya yarda da wannan, ya yarda cewa akwai alamomi da ke nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana nan.
Ga alamomi nan, duniyan nan wake juya ta, wake kawo iska, wake kawo rana, wake kaza. Kai yanzu ka kalli kanka ka gani, yanzu duk wanda yake cewa babu Allah, ya aka ina kakan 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 shi, ina ya tafi? Kuma ya aka shi bai tafi ba? Ya aka yi lokacin da za a ta ce ba a tahiya? Ya aka yi kaza? Duk waɗannan abubuwan sai su baka lalle akwai Allah. To wannan yana daga cikin al-imanu billah, an tu'mina bi wujudillahi tabaraka wa ta'ala, kai imani da samuwar Allah. Abu na biyu, kai imani da rububiyar Allah. Duk ayyukan Ubangiji subhanahu wataala kai imani da su. Kai imani da uluhiyya, Allah subhanahu wataala shi kadai za a bauta mawa, shi kadai ke da sunaye kyakkyawa ko mafi kyau, yake da siffofi na kamala. Duk wannan yana daga cikin al-imanu billahi tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma mutum ya kaɗaita Allah cikin ayyukan shi, shine rububiyya ɗin. Shi ke rayawa, shi ke kashewa, shi ke arzitawa, shi ke badawa, shi ke bada mulki, shi ke ƙwace, min za mu ce ƙwace, ya ƙwace mulki. Kaga sai ya ce shi ke badawa, amma wajen amsa sai an yi bala'i yake amsa, baya so, sai an nemi tazarci, sai in ya kiya ne. Kaga wajen badawa a bashi, amma wajen amsa ya ce ya kiya da uban wa. Allah ya ce, oh, kai da aka baka fa sai an amshe shi dolen ka. In wancan ya zo dole ya tai. Kuma yanzu shi wanga ɗin, kaga shi ma dai kai dai ai dai ka san dai haka abubuwan ke tafiya. Shi Allah shi ke bada. To wannan duka yana daga cikin al'imanu billahi tabaraka wa ta'ala. Don haka imani da Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine kaɗaita Allah cikin ayyukan shi. Ka yi imani da cewa ba wanda ya sai raya sai Allah, ba wanda ya sai kashe sai Allah. In mutum ya mutu lokacin shi yayi, kuma in ka ga bai mutu ba lokacin shi abbai ba. Wanda ya tafi bai gaugawa ba, wanda ya tsaya bai jinkiri ba. Wannan ka sa na Allah ne. Inna nahnu nuhyi wa numit. Allah ya ce Musa Allah mu ke rayawa, mu ke kashewa, wa ilaina al-masir, kuma gare mu makoma take. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum. Ya kuke kafirce ma Allah bayan da babu ku, sai ya rayar da ku. Summa yumitukum, sannan kuma Allah zai kashe ku. Summa yuhyikum, ya tayar da ku. Summa ilaihi turja'una. Shi yasa suka ce rabbana amattana sanatayn wa ahyaytana sanatayn fa'tarafna bi dhunubina. Kaga wannan duka aikin Allah ne. Allazi khalaqal mauta wal hayata, shi ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa. Duka waɗannan aikin Allah ne subhanahu wata'ala. Babu wanda ke yin wannan illa bancin Ubangiji subhanahu wata'ala. Hal ata 'alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Yanzu dukkanin mu da ke zaune nan, wa zai daga hannun ya ce shekara 200 a duniya akwai shi? Wa ya isa yi wannan jarumta ya ce nan da shekara 200 akwai shi a baya? Kaga a wannan lokacin lam yakun shay'an mazkura, amma daga baya fa inna khalaqnal insana min nutfa. Kaga shi yayi wa shi ya halitta. To wannan yana daga cikin ainihin al-imanu billahi. Al-imanu billah, kai imani ba wanda isa ya arzuta ka sai Allah, kuma babu wanda isa ya talautar da kai sai Allah. In ka ji mutum yana ni ina tsoron dukiyata, babu shi. Allah kaɗai ke da Allah ya baka yayi shawara da wani, kuma in ya tashi amshewa, kuma a so a ƙi a ƙi ɗin, in Allah ya ce sai ka samu, sai ka samu. In ya ce ba za ka samu ba, ka samu. Sai ka ga mutum nawa a cikin fami sai a baya kuɗi ya jajari, a nuna mai gata, amma da yake Allah bai kaddara ba sai ya yi kuɗi, ya dai samu na cin abinci, sai ka ga sai ya ɓata kuɗin. Wani ya dawo ka ga bawan Allah ya fara da akwaku da ɗan tebur da sai da mai baki hanya da kwankwalan moto. Sai ka ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa kuma ya kere. Haka Allah yake, shi ne ke yi. Wani ɗan an ɗauki kuɗin a baya a dunkule a baya ta sai an haɗa ma ka je kamfani kaza a kira ku ba shi kaya. Kuma in aka zo a baya kilan ga inda za ka kai makaya, yana zuwa sai ya je nemo ta otal ya kwancin ya Dubai, ya yi ta harakokin shi. In ya dawo kuma ya je Kano nemo ta otal kuma ya je shige shi. In aka zo lissafi kuɗin babu, Allah bai kaddare ya yi ba. To wannan aikin Allah ne. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Duk abin da Allah ya buɗe ya ce bawa sai ya samu, wallahi duk duniya ta koma gehe ta ce ba za ka samu, sai ka samu. A sare ka ɗan, a je a ce kaza, a ce a tare mota ya ɗauko kaza, a ce a yi kaza ɗin. Wallahi lokacin da ake ma wannan hasada, lokacin ma kake ganin Allah na yi ta mabuɗi ta ko'ina. Allah ne ke yi, ba kai ba.
Kuma waɗanda wanda Allah ya ce ɗin bayi, kuma wallahi bayi. Nawa ke da kwai? Kaga wani ɗin sai ya ga kamar za a yi a zo lokacin harkar siyasa na an yi, mutum ya zo ya shiga ya sai da gidan ya na kwana, ya yi kaza ya yi kaza, sai an ci, kuma ana ci ana cewa tsaya in an yi shekara 2 sai a sauke a hauda ka. Yau ina ruwan Allah wallahi. Ko kuma a zo ya ɗauke kuɗin ya aji, sai ya kashe ya kashe ya kashe ya gama wahalar, an zo lokacin da an gasa an sabko a ci, kowa ya hiddo ɗaya askashi da ɗan yajin shi za a ci, sai a ce to kai mun gano ma munahincin mu kake, kawai ka ka ba mu. Allah bai ra'ayi da shi ba. Sai kaga kuma wani ɗin shi duk da aka yi adawa ba da shi ba, rana tsaka ya shigo kuma rana tsaka aka ce sai yayi. Kuna nan kuna yi ta gunguni, ya za a ce mutum shekaran jiya ya shigo kuma yau? Allah ne ya ce sai yayi, kai kuma Allah ya ce ka zauna na kai ta zaman banci, shikenan. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai Ibn Mas'ud, Ibn Abbas: wa'lam anna ma asabaka lam yakul liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul liyusibaka. Abinda Allah ya riga ya rubuta sai ka samu, to wannan abu ba wanda ya sai kauce wannan abun, ba za ka same shi ba, sai ka same shi. Kuma abinda Allah ya ce ba ka samu, kuma bayan da za a yi ka same shi. Sai ka ga abu wani ɗin yana yi ta nuna zahin baɗa, wani yana yi ta wani sai ka ga shi ba zahin baɗa ba ko sanhin baɗa bai nuna ba, Allah ya bashi. Wani ɗin ya buga ya buga ya yi kwatano kwatano bayan kwakwa da garin rogo, ba abin da ya kawo mu iyalin shi da tapioca. Wallahi ya je ya ɗauko mota ya dawo, ya bi babban mota ya bi waye, aka zo ana hito, ya yi ta hawan sungul sungul take komi, ya yi ta tsallakawa ya je ya dawo, kawai sai dai ya kai bakin wafa ko bakin ina ne gidan hito, shi ne ya wani hoyo ya shawo kaya, shi kenan. Shi iya abin da zai samu, an ja shi a tai da shi otal ya sha AC, an ɗan je da shi rasura a biya mai abinci, an tashi tawa a ba 5,000 yau mai, shi kenan. Gani yake yi za a yi za a ina. Wani sai ya zo zuwa guda kawai har ya gano harakokin, sai ya ga ya ji an ce wani ai har ya ɓamɓaro mota, ina ruwan Allah, shi ke yi. To wannan shine imani da Allah, ka yarda duk waɗannan abubuwan Allah ke yi. Allah subhanahu wataala in ya tashi baka, ba wanda ya sai shi baka ɗauka ba ka sa, ba wanda ya sai wannan. Inna Allaha huwa ar-razzaqu zul quwwatil matin, shine mai arzitawa din. Al-imanu billah, kai imani da Allah shike bada ƴaƴa, shike hanawa. Ba kwazon ka ba ne ke baka ƴaƴa, inda kwazo ne da wani ya samu ƴaƴa da yawa. Kuma ba jarabar shaye-shayen maganin ƙarhin maza ba ne ke bada aihuwa. Wani ba na ƙarhin maza ba, har na ƙarhin aljannu ya sha, amma bai samu aihuwa ba, har ya gashi. Allah shi ke bada. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah shi ke da mulkin sama da ƙasa, mulkan wa abidan, mallaka ne kuma bayan shi ne. Yakhluqu ma yasha'u, Allah yana halitta abin da ya ga dama. Yahabu liman yasha'u inasan, wani idan Allah ya tashi sai ba ya ɗaya mata, ɗaya, biyu, uku, huɗu mata. Suka ce kamar wa? Kamar Annabi Lutu alaihi salam cikin annabawa. Wala Allah sun karɓi haka da ya ce haula'i banati, kage ya ce banati, ƴaƴana mata. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, wani kuma aka tashi sai a baya maza. Suka ce ka Ibrahim alaihi salam, kamar Annabi Ibrahim, kaga ƴaƴan ya duka maza ne, da Isma'ila da Ishaqa. Aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasan, wani kuma idan ya tashi sai ya sirka mai maza da mata. Suka ce ka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sirka mai akai, an baya maza, an baya Alqasim, an baya Abdullahi, an baya Ibrahim. Duk da cewa wasu na ganin cewa cikin akwai ƴaƴan Annabi akwai At-Tahir da At-Tayyib, suna ganin kamar ƴaƴan Annabi guda biyar ne, amma al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce a'a, ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ɗin nan shine ake malakabin da At-Tayyib, kuma shine ake malakabin At-Tahir, domin sunan ma'aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan ga uku, sannan ga mata, kana da Zainab, kana da Ruqayya, kana da Ummu Kulsum, kana da Fatima. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma a yi shi bakarari, ba aihuwa, ba mazan, ba matan, ba garwaye. Suka ce wa kamar wa? Suka ce ka Yahya wa Isa alaihi salam, kamar Annabi Isa da Annabi Yahya alaihi salam. To kaga wannan duka Allah ke yi. Wani din sai kaga yana son aihuwa bai samu ba.
Yayi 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 bai samu ba. Farkon al'amari Annabi Zakariya ai bai samu aihuwa ba, kuma Allah ke yi. Ka duba, ya baya annabta, ya baya kaza, ya baya kaza, amma aihuwa Allah ya hana. Shi da kan yake jin cewa har yanzu akwai wata ni'ima ta Ubangiji da bai ɗanɗana ba, ita ce ni'imar ɗa. Domin yau kana son ka ji gumin ɗanka ga jikinka. Kuma ka duba wani al'amari na ɗan adam, yana ƙara tsufa, yana ƙara jarabar san ɗiya. Yanzu ko gida ke da kwai dattijo ya shekara 60, sai aka yi katari kuma amarya ta aihu. To sai da ɗaya duniya sai ka ga baya da ɗa sai wannan yaron. Su duk waɗannan ƙattan kawai shi kawai su ta yi duniya. In ya hita da ɗan kilishin ya ƙunshe, ina ɗan yaron da yake, zo amshi, ina kaza yake. Su mata abin da ba daga gare shi ba ne, a'a, haka ne Allah ya ɗabi'antar da zuciyar ɗan adam. Yana da san ɗa. To amma tare da haka ka duba Annabi Zakariya bai samu bai ta kai ɗan kokon barin shi. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisina. Wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisina. Can wajen Nana Maryam yana cewa anna laki hadha, qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Inda dai bighairi hisab ya ce to hunalika a nan take da Zakariya rabba rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Aka buɗe Maryam da shi, suratu Maryam. Zikr rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra's. Haka aka yi tai, aka yi tai, aka ce ya Zakariya inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Annabi Zakariya ana ma albishi zaka samu yaro sunan Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samiya, gabanin shi ba a taba Yahaya ba a duniya, shine Yahayan farko a tarihin duniya. Annabi Zakariya ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya ce to rabbi ji alli aya, Allah dan bani wata alama da za ni gano uwar gida na da juna biyu. Aka ce ayatuka Allah tukalliman nasa. To haka aka yi ta jiro har zuwa ƙarshe ya samu ɗa. Annabi Ibrahim ma haka ya ɗauki shekaru bai aihu ba. Dan Allah ke ba da aihuwa, da su ke ba da annaba, ka san duk matsayi na dai halittu to annabawa sun kai shi. Kuma musamman ka kalli Annabi Ibrahim, duk halittun Ubangiji subhanahu wataala mutum ɗaya ne ya yi matsayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye kana durwa Ibrahim alaihi salam. Amma tare da haka ka duba bai samu aihuwa ba. Ashe da ba Allah ke ba da ba wani ɗan adam da Annabi Ibrahim sai ba kan shi aihuwa, amma bai samu ba. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma Annabi Ibrahim ya maye kaciya, sai da shekara 80 a duniya ya kaciya. Ikhtatana Ibrahim bil qadum wa huwa ibnu 60 sana, 80 sana, Ibnu 80 sana, sai da shekara 80 a duniya sannan ya makan ya kaciya. Sai bayan kaciyar ne ya samu aihuwa. Shi yasa lokacin da aka ce mai zai aihu, matar take mamaki. A ali wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, yanzu ni zan ayu, ga ni tsohuwa, ga da mijina shi ma dattijo ta gwabta, tsohuwa da tsoho za su aihuwa. Inna hadha la shay'un ujab, wannan abin mamaki ne. Mala'iku suka ce mata habaran ki ya daɗe mai capacity, a ta'ajabina min amrillah. Kaji har da wanda baya da mata hoyi Allahu akbar. A ta'ajabina min amrillah, yanzu ke kina mamaki game da al'amarin Allah. Rahmatullahi wa barakatuhu alayki ahlal baiti. Shi ma Annabi Ibrahim da aka ce zai aihu, me yake cewa? Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce abashartumuni ala an masaniyar kibar fa bima tubashshirun. Ba ku tashi bani labari ba sai da tsufa ya zo mana, manyanci ya zo mana. To amma da yake Allah ke ba da, ya samu ko bai samu ba. To wannan duka yana daga cikin al'imanu billahi, kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ainihin da ibada. Yana daga cikin al'imanu billah, walakin albirra man amana billahi, ka yarda Allah shi ke ɗaukaka wanda ya ga dama ya kaskantar da wanda ya ga dama. Wannan aikin Allah ne. Ya ɗaukaka wanda ya so akan wanda ya so, gwargwadon yadda ya so, har zuwa lokacin da ya so, kamar yadda ya so subhanahu wata'ala. Wannan aikin Allah ne. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya. Allah ya ce mu muka yi kasafi a tsakaninsu na rayuwar duniya. Menene? Warfa'ana ba'dhum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ya ɗauki wani ya dora akan wani, bayuwa a ce duk matsayi guda muke bayuwa. Daidai da annabawa cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Annabawa na fifita wasu akan wasu. To waɗannan duka ka yarda Ubangiji subhanahu wataala duka yana daga cikin walakin birra man amana billahi, yana daga cikin al-imanu billah. Ka yarda Allah shi ke ba da mulki kuma ya hana mulki.
Ya ba wanda ya ga dama, ya hana wanda ya ga dama. Kuma wanda aka ba dan aka tashi a ƙwace a ƙyale shi. Kuma in ya ga dama ya dan ma wani. Sai kaga wani ɗin shi bai ma taɓa shiga layin masu neman mulki ba, amma da Allah ya ce sai yayi, kawai sai ka ganye saman kujera ya ɗali. Allah shi bai taɓa nema ba. Allah ban sani ba dai ko an taɓa yi a duniya, amma yana yi ba. Bai taɓa nema ba. Kuma duk hayaniyar da ake ta kamfen bai taɓa kamfen ba. Amma kawai sai ka ga hazar ta kawo shi. Kawai sai ka ga hazar ta kawo shi. Lokacin da Salu ya yi juyin mulki ba ce hazar ta kawo shi ba. To mu sai mu ce mai ba hazar ta kawo shi ba, a Allah ne ya kawo ka. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shi ke mallakan mulki, tu'ti al mulka man tasha. Kana ba da mulki ga wanda ka ga dama. Kaga inda shi ya ba da sai ya ce mi kuma yana amso mulki, sai ya ce yana kwato mulki ga wanda ya ga dama. Wa tanzi kwacewa yake. Duk wanda ya dana kujerar nan bai son sauka. Allah daga ya dale sai ya ji cewa ina ana ya ce bari in ƙara manda guda. In ya gaba ka sayi manda guda sai ga ya za a kakkaɓe ka, a kore ka, amma a hidda ka daga jam'iyyar ma, saboda ya kamata duk kullum a bari ni zana takara. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzil. To duka waɗannan yana daga cikin abin da yake ainihin shine al-imanu billahi, walakin albirra man amana billah. Sannan kaɗaita Allah cikin ibada, lahul khalqu wal amr, shi yayi halitta, shi zai ba halitta umarni, ba wanda ya sai ce ga yadda za shi kadai zai. In kana son ka ba halitta umarni, ka yi halitta ka sai ka ba ta tsarin ta. Amma Allah shi ya halitta, shi ya halicce, shi zai ba mu tsarin rayuwa. Yana daga cikin al'imanu billah ka yi imani da cewa Allah subhanahu wata'ala yana da siffofi na kamala. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Bacci ko gengedi baya riskar Allah subhanahu wata'ala. Wannan yana daga cikin al'imanu billah, ka yarda da wannan. Yana daga ciki ka yarda cewa Allah baya mantuwa kuma baya jahiltar al'amurra. Ilmuha inda rabbi fi kitabillah yadullu rabbi wala yansa. Wannan dole ka yarda da wannan, Allah baya mantuwa. Wa ma kana rabbuka nasiya. Da dai Ubangijinka bai zama to mai mantuwa ba. To wannan duka yana daga cikin abin da sai ka yi imani da shi, sannan lokacin za a cewa mutum ya yi imani da ainihin al'imanu billah. Walakin albirra man amana billahi, suka ce ka yarda da cewa Allah yana ji, jin da bai da iyaka, kuma yana gani, ganin da baya da iyaka. Innani ma'akuma asma'u wa ara. Ya ce ma Annabi Musa da annabi Harun, ku tai ina tare da ku, ina jin duk abin da ke faruwa kuma ina ganin abin da ke faruwa. Ka yi imani da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ba abin da ke gagara shi, kuma ba wanda ya isa ya gagara Allah. La yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Ko a sama ko a ƙasa ba abin da ya taɓa gagara Allah. A ce wai ya gagara, bai gagara ba. Amma shi abin da Allah subhanahu wata'ala ya zartar, tsagerancin mai tsageranci bai sa abin da Allah ya zartar dan tsagerancin shi Allah ya tashi masa kan wannan abu. Kuma imanin mai imani bai sa abin da Allah ya tsaida kuma Allah subhanahu wata'ala ya tsaida wannan abu. Kowa ya je yi lokaci na yi, shikenan magana ta ƙare. Fa yawma izin waqa'atil waqi'a, idan lokacin kowa yi. Walakin albirra man amana billahi, suka ce ka yarda cewa Allah baya hutu, Allah baya gajiya. Allah subhanahu wata'ala bai taɓa buƙata a kama mashi ba. Wannan domin dukkan siffofi ne na gajiyawa, shi kuma bai gajiya ba. Sai ɓangare na uku daga cikin imani da Allah shine ka yi imani da sunayen Allah da siffofin shi. Yana da sunaye mafiya cika da batsewa ta fuskar abin da suka kumsa na ma'ana da kuma tasirin bayyanarsa a rayuwar bil'adama. Wannan ka yi imani da wannan. Yana daga cikin sunayen Allah Ar-Rahman. Babu inda rahamar Allah bata kai ba, babu wurin. Ba wanda za ya cewa shi kawai Allah ya hidda hannun shi kawai ya shafa mai lahiya, babu shi.
Mala'iku ma suka ce ma Allah, rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma. Allah ka yalwaci komi da ko'ina ta fuskar ilimi da kuma ta fuskar tausayi. Allah da kanshi ya jinjina ma kanshi ya ce wasi'at rahmati kulli shay. Rahamata ta yalwaci komi da ko'ina. To wannan duka yana daga cikin abin da zaka kallo na waɗannan abubuwa cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shine waɗanda yake da ainihin sunaye waɗanda suke mafiya kyawu da kuma tasirin bayyanarsa a rayuwar bil adama, in ka ga dama ka ce ma a rayuwar halittu baki ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ke da wannan. Sunayen Allah yana daga cikin walakin albirra man amana billahi, kayi imani anna asma Allah Tabaraka wa ta'ala la hadda laha. Sunayen Allah ba su da iyaka. Lillahi tis'atun wa tis'una isman mi'atun illa wahida. Allah yana da suna 99 ɗari ba ɗaya. Wannan ba wai su ne sunayen Allah su kaɗai ba, a'a, waɗannan ana nihin manya-manyan sunaye daga cikin sunayen Allah, wa illa akwai sunayen Allah da yawa waɗanda ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a sanar da shi su ba. Imani da Allah shine kai imani da cewa waɗannan sunaye na Ubangiji subhanahu wataala, kai imani da cewa ba su da iyaka. Domin yana daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika, sai ce aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Allah, ina roƙonka da kowane suna wanda yake naka ne, kai ka raɗa ma kanka wannan sunan, ko ka sanar da wani bawa daga cikin bayinka, ko kuma ka sabkar da shi a cikin littafinka, ko kuma ka ɓoye shi a ilimin gaibi wajen ka, ka aje ma kanka kai kaɗai baka sanar da bayi ba. Kenan kaga akwai sunayen Allah waɗanda Allah bai sanar da kowa ba. To dole wannan imani da Allah, ka yi imani sunayen Allah ba su da iyaka. Ga hadisin shafa'a mun gan shi a shekarar jiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ko tafsirin murice ne ko ba nan ba ne, ina ga tafsirin mu ne na yamma. Ash-shafa'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin shafa'a can ƙarshe manzo Allah ya ce wa yaftah alayya bil mahamid la uhsiha al'an. Allah zai buɗe mana wasu kalmomi na yaban shi, ya ce yanzu ban san su ba, sai a gobe kiyama kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji suna yi ta zo mai. Kaga ashe akwai abin nan. To wannan suka malamai suka ce yana da kyau mutum ya yi imani da cewa waɗannan ainihin su ne ainihin sunaye na Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma siffofin Ubangiji subhanahu wata'ala dukkan sai ya san cewa ga siffa Allah ta kaza da kaza, duka waɗannan abubuwa yana cikin waɗannan abubuwa. To wannan in kai wannan shine ma'ana laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi walakinna birra man amana billah. To sannan kuma siffofin Allah ɗin kakkai tawilin su. Duk abin da Allah ya ba kan ya siffar shi ci, ka waɗi me naka a ciki. A antum a'lamu amillah, kai Allah sani. In Allah ya ce ga yanda ya ce, kakka ce a'a ya za a yi a ce Allah kaza, a ina ruwanka? Shi ya ce ga yanda yake, kuma wannan abin da ya faɗi shi ka ce mai haka ɗin yake, daɗi yake shi. To sai ka ce a'a ba a gane ba kaza ne, to kai wa ya ganar da kai? To shi Allah ya ce kaza. Yanzu misali, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da su. Ina Allah yana fushi? Sai ka fasara ta fushi. Kakka ce a'a ba fushi ake ne, ana nihin Allah zai masa azaba. Allah ya yi ka sanin bambancin fushi da azaba. Yace wa ghadiba Allahu alaihi, kenan kawai ka faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ya kawo Allah subhanahu wataala yana dariya. Kakka ce a abin da ake ni Allah yana ni'ima, ya yi ka sanin bambancin ni'ima da dariya. Yanzu abin da zaka ce mana kawai ya za a ce Allah yana dariya, ba irin dariya, laisa ka mislihi shay. Kai in kana dariya, kana hawaye, kana keta miyau na da rara, in ba a yi sa'a ba ma ƙasa ba ma ba mai na tashi. Haka dariyar ka take. Dariya keta wani in ya fara, ya fara, ya fara, sai ya buge tukunyar shayin ma wajen bullewa da dariya, har hawaye yake yi yana wayo ciki na. To Ubangiji fa laisa ka mislihi shay. Ba Ubangiji ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kan yana dariya, amma sahabbai za su zo su yi ta abubuwa na ban dariya, a yi ta waye makura abin da za a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, Annabi yayi murmushi, an ga dasashin shi sallallahu alaihi wasallam. To duk abin da Allah ya siffanta kanshi ka siffanta shi da su.
Kakka ƙara, kakka daɗa, shine ainihin imani da Allah. Allah ya siffanta kan yana da hannu, ka siffanta shi da hannu. Kaka ce ba hannu ake nufi, ana nufin ƙudura. Ya yi ka sanin bambancin alyadu wal qudratu. Amma kuma ya ce yana da Allah, yana da hannu. Tabarakallazi biyadihi almulk. Ma manaka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Wa ayatul lahum anna khalaqna lahum mimma amilat aydina. To nan Allah subhanahu wata'ala ya nuna yana da hannu guda. Wata aya ya nuna maka yana da hannu guda biyu, wata aya ya nuna maka yana da hannaye. To imani da Allah, ka tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kanshi. Yanzu sai ka yi at-tafsir bil ma'sur, tafsirul Qur'an bis sunnah. Sai ka fasara al-Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabarakallazi bi yadihi al-mulku, ya ambaci kan yadda hannu guda. Innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Suka ce mai hannu guda, dan na ce na kama ka ga hannuna, ba ana nihin hannu guda gare ka ba, baka da biyu. Amma aqida mafi ingantacciya shine Allah subhanahu wataala yana da hannaye guda biyu, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, wanda ko a Kitabut Tauhid ƙarshe ya kawo shi, wanda malamai suka yi ta tattaunawa akai, shin Ubangiji subhanahu wataala yana da hannaye guda biyu? An yarda ga nan, wa ma qadarullah alqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati matwiyatun bi yamini. To Allah subhanahu wataala, aqida ingantacce, yana da hannu guda biyu. To Allah yana da dama ko yana da hagu? Wannan ya za ka ba da? Sai malamai suka ce eh, haka ne, inda hadisin can na Abu Huraira ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna Allah yana da dama, Allah yana da hagu, amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce maka wakilta yadayhi yamin, hannayen Allah duka dama ne. Anan malamai suka ce ba wai akwai malami wannan Sheikh Ibrahim Ruhaili, wani babban malami ne na musamman ɓangaren aqida, musamman ɓangaren al-asma wa sifat, yake cewa wakilta yadayhi yamin da Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zance hannayen Allah duka dama ne, ba wai ana nihin duka hannayen Ubangiji a dama suke ba. A'a, Allah yana da dama, yana da hagu. Amma wakilta yadayhi yamin, dukkan hannayen Allah dama ne, ma'ana yadda daman Allah take da ƙarfi, haka hagun ɗan Allah take da ƙarfi. Amma kai ɗan adam, dama ta hi hagun ƙarfi. Shi yasa Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili, sai ce mi la akhadna minhu bil yamin. Kaga bai ce la akhadna minhu bis shimal ba, dan a nuna maka yaminu ta hi shimal ƙarfi. Haka yake magana ga kissa Annabi Ibrahim, faraga alaihim darban bil yamin, sai bai ce faraga alaihim darban bis shimal ba, dan a nuna maka yaminu aqwa min ash-shimal, kai dan adam. Amma a wajen Ubangiji subhanahu wataala laysa kamislihi shay. Yadda damar Allah take da ƙarfi, haka hagun dan Allah take da ƙarfi. Yadda damar Allah take da daraja, haka hagun ɗan Ubangiji subhanahu wataala take da daraja. Sannan da Allah yake cewa wa ayatul lahum anna khalaqna lahum mimma amilat aydina, daga abin da hannayen suka ainihin halitta, ya ce wannan nunul azama ce, nunin ta girmamawa ce. Allah ya girmama, Allah subhanahu wataala ya girmama kanshi. To waɗannan duka su ne za ka ɗauka sai su baka ma'anar laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi walakin albirra man amana billahi. Sai dai tarin aikin alkhairi ko kuma tilin aikin alkhairi shine mutumin da ya imani da Allah. Me ya imani da Allah? Shine waɗannan abubuwa in ka haɗa su sai su baka imani da Allah. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai da kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ya haɗa al'ummar musulmai akan bin littafin Allah da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi, Allah subhanahu wataala ya kawo mana sa'ida, Allah subhanahu wataala ya tallafa mana rayuwar mu, Allah subhanahu wataala ya taimaki gaskiya duk inda take da mabiyanta, kuma duk inda ƙarya da zalunci yake, Allah subhanahu wataala kai ya ba su nasara. Duk inda mulkin danniya yake da zalunci da danne ainihin musulmi kawai bisa ga zalunci, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ainihin ya ba mu mafita. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Ƴan uwan musulmai inda suke a ko'ina a duniya, waɗanda suke cikin halin matsatsi da halin ƙuncin rayuwa, Allah subhanahu wataala ya fitar da su, Allah subhanahu wataala ya ba su ainihin mafita. Wannan abu da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, muna roƙon Allah ya sa wannan abun ya Zamanto wani abu ne wanda zai zamanto wa nasara da fatahi ga al'ummar musulmi da musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan abin ya zamanto sanadiyar ɗaukakar musulunci ce, ya zamanto sanadiyya ce da zai sa musulmi mu samu 'yancin kanmu a duniya, ya zamanto dalili ne wanda zai sa ko sababi ne da aka kawo wanda zai sa kafirai su ƙara shiga cikin kaskanci da wulakanci tun yanzu har su shiga kabari, har su tashi a gaban Allah ranar tashi alkiyama. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.